Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Kar ku manta da liking da share har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 23.
Kashi na 23.
Zaro idanun shi yayi yana kallonta cike da mamakinta.
Zaro idanun yana
A matuƙar buƙace ta kai fuskar ta tsakiyar ƙirjinsa tana sauke wahalallen numfashi tana shinshina kwantaccen sumar da ke kwance a ƙirjinsa.
a matuƙar
Wani irin yanayi ya tsinci kanshi ciki mai wuyar misaltuwa.
Wani irin
Ya lumshe kyawawan idanun shi, ƙirjinsa na bugawa da mugun ƙarfi tamkar ana buga masa guduma.
na bugawa da
Shigewa jikinsa ta sake yi, wannan karan fuskarta kwance da tashin hankali. Ta dinga taɓa wasu wurare a sansar jikinsa wanda ke sake kunno masa wutar sha'awarsa. Take jikinsa ya kama rawa, ƙwaƙwalwarsa so take ta tsaya ta daina aiki.
Take
Sai dai ya yi jarumtar hana hakan faruwa. Ita kuwa jin ya yi shiru ya sa ta sake shige masa sosai, ta soma ƙoƙarin raba shi da pants ɗin jikinsa.
Jin ya yi shiru ya sa ta sake shige masa.
Wata irin razananniyar tsawa ya buga mata wanda ya sa jikinta ya kama rawa, take hankalinta ya tashi, ta kankame sa tana cewa, "Please Adnan, ka taimake ni, wallahi ina cikin wani hali, idan baka kusance ni ba zan iya mutuwa." Ta ƙarasa maganar zuciyarta na rawa, take kuma sai hawaye shar ya so musulalowa a kan kuncinta. Wata mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce sa, tsoro da fargaba suka mamaye sa. Baya raba ɗayan biyu, akwai abin da ke tattare da ita mai muni. Gaba ɗaya tausayinta ya kama shi don gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta dawo tamkar ba ita ba.
Da ke tattare da ita.
Kimanin minti 20 ta ɗauka tana maƙale da shi, ta ƙi barin jikinsa, gaba ɗaya ma bata da alamun za ta bar shi. Burinta kawai ya kusance ta don sai kuka take masa tana roƙonsa. Jikinsa na kirma ya kai hannuwansa duka ya kamo fuskarta ya haɗe da nashi. Yana busa mata numfashinsa da iskar bakinsa. Muryarsa a sarƙe ya soma magana, "Tanwir." Shiru ta yi ta ƙi amsa masa tana shaƙar numfashinsa da ke sake dagula mata lissafi. Me ke faruwa da ke? Wannan karan kanta ta samu damar girgiza masa.
Shiru ta yi ta ƙi amsa masa.
Don Allah ki dawo natsuwarki, ba zan iya abin da kike buƙata a tare da ni ba. Shiru tai tana kallon cikin ƙwayar idanun shi ba tare da ta ce masa komai ba. Don zuwa wannan lokacin ba za ta iya magana ba, burinta kawai ta ji shi a cikin jikinta yana having sex da ita. Shi ma har lokacin idanun shi na cikin nata yana son ya karanci gaskiyar halin da take ciki, iskanci ne ko kuwa wani al'amari ne daban.
Kawai ta ji shi a cikin jikinta yana having.
Da ƙyar ya sake fusgo magana, "Me yasa muna zaune lafiya zaki zo mana da wannan al'amari mai girma? Me yasa kike son tayar mana da hankali? Idan kina son na maida ki gidanku ne, wallahi zan mayar da ke, ba sai kin ɗaga min hankali ba." Ya numfasa kana ya ci gaba da magana, "Ba na son ki cutu ne yasa kika ga na ci gaba da riƙe ki a gurina. Ba na son wancan azzalumin mutumin ya cutar da ke, duk da ba na son ki, ba zan so na ganki cikin tsananin damuwa." Ta ɗago idanunta da suka canza kala tare da zubar da ruwan hawaye ta ce, "Adnan, ni ba don ka mayar da ni gida ba ne, ni dai kawai na ji ka a jikina, ka kusance ni don Allah. Wallahi ina tabbatar maka muddin baka kusance ni a yanzu ba, zan mutu, zan mutu na bar maka duniya.
Canza kala tare da
Ki yi aiki da tunaninki mana, ki fahimci illar abin da kike son na aikata da ke. Har yau buɗe idanuna da muguwar zuciyata ba ta taɓa kusantar macen da ba ta taɓa sanin namiji ba. Duk matan da na kusanta dama can a lalace na gansu. Ke kuwa fa Tanwir biki san maza ba, kuma ba zan zamo mutum na farko da zai keta miki haddinki ba."
Har yau buɗe idanuna da muguwar
Cikin mugun firgici ta miƙe tsaye tamkar mahaukaciya, duk gashin kanta ya hargitse. A hankali idanunta suka sauka akan dress mirror ɗin. Ƙaramin bindigarsa ta gani a ajiye, a natse ya bi inda take kallo. Nan take fahimci abin da take son aikatawa, don haka da sauri ya soma ƙoƙarin durowa daga kan bed ɗin. Sai dai kafin ya sauko har ta isa ta ɗauki bindigar ta saita gefen brain ɗinta da shi. Tana haki kamar wacce ta yi gudun ceton rai.
Ƙaramin bindigarsa ta
"Kana ƙara taku ɗaya zan harbe kaina." Jin abin da ta ce ya sa ya ƙame guri ɗaya ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Ya tsura mata ido yana neman yadda zai amshi bindiga hannunta don ba shi da tabbacin babu harshashi a ciki. Ita kuwa Tanwir wani dishi-dishi take gani a cikin idanunta yayin da a hankali take jin kanta na jujjuyawa. Buɗe idanunta ta yi da kyau tana kallonsa tare da cije lips ɗinta da ƙarfi. "Ka ga malam, za ka min abin da na buƙata ko na aika kaina lahira? Cikin sauƙi, don na san muddin baka yi abin da na ce ba, mutuwa zan yi cikin wahala." Bai ce mata komai ba illa kallonta da ya ci gaba da yi. Ƙirjinsa da zuciyarsa na tafarfasa. Jikinsa babu ƙwari ya sauko daga kan bed, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa har ya kusan kaiwa ƙofar fita. Ta biyo sa da sauri ta sha gabansa tana sauke numfashi. "Na saka tafi ka bar ni? Wallahi da gaske nake, zan kashe kaina." "Kafin ki kashe kanki ki fara kashe ni." Ya cire bakin bindigar a kanta ya saita ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. "Ki harbe ni," ya faɗa a tsawace yana zaro mata ido.
Babu ƙwari.
Shiru tai tana kallon sa cikin tsananin tashin hankali. Yadda take kallon sa a hargitse, haka shi ma yake kallon ta. Cikin tsananin fushi, "Kin tsaya kina kallo na, ki harbe ni mana. Alabashi idan na mutu sai ki kashe kanki. Kin ɗauka zaki tsorata ni da mutuwa ne? Ki ji na faɗa miki. Babu tsoron mutuwa a cikin zuciyar Adnan, domin ya san ko ba jima ko ba daɗe zai mutu.
Kin tsaya sai dai tana tana sa
Kuma na ce tana bibiya ta a kowane lokaci, domin kuwa idan ban mutu a gida ba zan iya mutuwa a kan titi.
ko kuma na na mutu
Don haka ki kashe ni kawai idan shine mafita a gare ki, amma ba zan taɓa aikata abin da kike buƙata."
kawai shi cikin tsananin fushi, "Kin tsaya kina kallo.
Ai bai ƙarasa maganar ba, ya ga ta ɗauke bakin bindiga a ƙirjinsa ta maida kanta haɗe da dannawa.
Alabashi
Take jikinsa ya kama rawa tamkar mazari, sai dai ganin tabbas babu alamun alburushi a ciki ya sa shi fusge bindigar a hannunsa ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Yana cewa, "You are very stupid, Tanwir. Akan iskancin banza da wofi zaki ƙoƙarin kashe kanki, kin mance ko ke wace ce?"
Taɓa aikata abin da kike buƙata.
Cikin kuka ta ce, "Wace ce ni? Ka faɗa min wace ce ni?"
Ai
Ta sake tambayarsa cikin zafin zuciya da sha'awa mai zafi.
da dannawa
Shiru yayi yana mata kallon banza, zuciyarsa na zafi da ƙuna.
sai dai ganin
"Wallahi ka ji na rantse zan kashe kaina kuma a daren nan." Tana gama faɗar haka ta juya fu za ta bar ɗaki. Ya fusgo ta da ƙarfi ya sake ɗauke ta da wani marin har biyu a jere. "Wallahi azum ki shiga hankalinki. Na ce ki shiga hankalinki, idan za ki kashe kanki ki bari na maida ki gurin iyayenki.
Cikin kuka ta ce, "Faɗa min wace ce?"
Idan akwai abin da ya fi kisan kai ki yi a gurinsu.
Ta sake tambayarsa cikin
Tanwir, wannan ba damuwa ta bace." Ya magana a matuƙar tsawace yana nuna ta da yatsansa yana huci.
banza, zuciyarsa
"Ba ni bindigar," ya faɗa tare da miƙa mata hannunsa.
zan kashe kaina kuma.
Madadin ta bashi bindigar hannunta kamar yadda ya buƙata, sai ta yi wurgi da shi ta zube a jikinsa tana kuka. Baya ya ya faɗa saman katifa. Bata ji zafin marukan da ya mata ba. Ita dai buƙatar ta ta biya ya kusance ta, ta daina jin abin da take ji yana yawo a sansar jikinta. Tana hawaye ta kai lips ɗinta kan nashi tana lasa tana shakar numfashinsa. Still tana kallonsa tana lissafin yadda buƙatar ta za ta biya a kan shi.
Ya magana a da hannunsa.
A hankali ta haɗe bakin su guri ɗaya ta fara tsotsa tare da kai hannunta cikin pant ɗinsa. Kai tsaye hannunta ya sauka akan joystick ɗinsa mai tsawo da kauri.
Baya ya faɗa
Bata tsaya ɓata lokaci ba ta fara murzawa, gaba ɗaya wani iri ya ji a jikinsa. Jijiyoyin da ke aiki a jikinsa suka motsa, jijiyarsa ta tashi sosai ta miƙe. Yana wani irin harbawa da sauri-sauri, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi kamar wanda aka yi wa wanka da ruwan sanyi. Ya lumshe idanuwan shi gaba ɗaya ya nemi natsuwarsa ya rasa, zuciyarsa ce ta dinga narkewa. Yana amsar saƙonninta masu birta lissafi. Sai dai kuma jin zuciyarsa yake kamar za ta buga. Don baƙin cikin abin da take buƙata daga gare sa. Hannunsa ta kamo ta ɗaura kan nonuwanta, wani irin zirr ya ji a ilahirin jikinsa.
Tsaya ɓata lokaci ba ta fara murzawa gaba.
Tun daga yatsun ƙafafunsa yake jin sanyin daɗi na taso masa har zuwa cikin brain ɗinsa. A lissafinsa bai taɓa jin irin wannan yanayin da yake ji a yanzu ba.
Yana wani irin harbawa da sauri.
Jin tafiya hannunta yake kamar akwai wutar lantarki a jiki a dalilin fusgarsa da take zuwa muguwar sha'awarta. A hankali ya fara shafa nonuwanta, amma shi har cikin zuciyarsa iya nan kawai zai tsaya, ba zai ɗaga daga kan haka ba.
Sai dai kuma jin
Wani numfashi ta fisgo da ƙarfi ta fitar tana lumshe idanuwanta haɗe da yin sama ta kai masa breast ɗinta daidai bakinsa. Kallon ta yi tare da kamo lips ɗinsa na ƙasa yana cizawa a hankali ba tare da ya yi mata abin da take buƙata ba. Shi kambancin ya tabbatar da virgin ce, da babu abin da zai hana shi cewa karuwanci ne ya motsa mata.
Bai taɓa jin irin wannan yanayin.
Shiru ya yi na tsawon mintuna 10 yana kallonta, ta kai hannunta fuskar shi tana goga masa breast ɗinta tana goge masa zufan da ke tsatsafo masa a fuskar shi saboda duk sanyin esin da ke ratsa ɗakin, amma mene ya rufe shi.
A hankali ya fara shafa
A hankali ta kai bakinta daidai kunnensa ta kira sunansa, Adnan.
Wani numfashi ta
Yana jinta ya yi shiru ya ƙi cewa komai don yau ya ga abin da ya fi ƙarfin tunaninsa. Yana ganin naci da iskanci irin na Zara. Yau ga Tanwir wacce ta doke ta a komai.
kamo lips
Wani irin ƙuna yake ji a ransa. Sai dai ƙunar bai sa ya ji tsanarta ba, hasali ma zallar tausayinta da sha'awarta ne da suka a cikin zuciyarsa.
Karuwanci ne ya motsa mata.
"Adnan," ta sake kiran sunansa a karo na biyu cikin sanyayyen muryarta kamar za ta yi kuka. A hankali ya buɗe bakinsa zai amsa masa don ya ji me za ta ce, sai dai ƙunar da zuciyarsa ke yi yasa ya kasa sarrafa harshensa. "Don Allah ka yi min abin da nake buƙata.
A hankali
Wani abu nake ji yana yawo a ilahirin jikina da ban taɓa jin irinsa ba a tun tsawon rayuwata."
yana jin ta
Da zai iya kusantar ta tabbas da yayi saboda tsananin sha'awarta da tausayawa halin da take ciki. Sai dai ba zai iya ba. Yana addu'ar Allah ya sanyaya mata abin da take ji a jikinta. "Ba za ka kusance ni ba?" Ta sake tambayarsa cikin mawuyacin hali.
bai sa ya ji tsanarta ba.
Kansa ya girgiza mata alamun ba zai yi. Cikin sanyin murya ta ce, "To mu je ka nemo min wanda zai yi da ni, ko abin da nake ji zai bar jikina." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin miƙewa a jikinsa, da ƙarfi ya fisgo ta ya maida ta jikinsa.
A hankali ya buɗe bakinsa.
"Kina hauka ne? To ba zan ci ba kuma ba zan kai ki a ciki." Nan ya ajiyar zuciya ta sauƙi, hawaye masu zafi ya zubo mata saboda ganin gaba ɗaya yanayinsa sun nuna mata ba zai ci ba. Nan kai mata abin da take so mana, inda ita ce ta buƙata. Ɗan adam ce ta kamar kowa, dole za ta buƙaci namiji.
Da zai iya
Zuciyarsa ta bashi wannan shawarar.
halin da take.
Anya kuwa zan iya kusantar 'yar mutane bayan ita ɗin virgin ce? No, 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 zan iya, ba zan iya aikata hakan ba. Amma ai abin da take so kenan. Ya sake tambayar wa kanki ya kwakwalwarsa. Shigo ya yana kallanta yana zancen zuci. Kalle sa ta ga har lokacin ita yake kallo yana tunani. Cikin tsananin damuwa ta sake yunƙurawa ta miƙe daga jikinsa za ta sauka akan gado. Ta ji ya fisgo ta da iyakacin ƙarfinsa, ya zagaye ƙugunta da hannuwansa duka tare da rungume ta tsam a jikinsa. Yana fitar da numfashi sama-sama. Hannunsa ɗaya ya zare a jikinta, ya janyo blanket mai taushi ya lulluɓe su, yana sauke nauyin ajiyar zuciya.
Ya yi mata abin da take so mana, tunda ita ce ta buƙata.
Bakinta ta kai cikin kunnensa. Wayyo Allah Adnan, baka san yadda nake ji a jikina ba ne, shi yasa kake ɓata lokaci.
Zuciyarsa ta bashi wannan shawarar.
Wallahi ina jin kamar mutuwa zan yi. Taɓa zuciyata ka ji, taɓa zuciyata ka ji, zafi take, jikina zafi yake, ka taimaka rayuwata.
Bayan
It is risk, gaskiya ba zan iya ba.
Ya sake tambayar wankanki.
Ya faɗa yana control ɗin kansa dan shi ma a hannu yake, gashi gashi jijiyarsa sai haniniya take.
Shiru ya
Ta yi kura za ta tashi, ya riƙe ƙugunta. Please, ta yasa baki da tausayi ne?
Tsananin damuwa yunƙurawa ta
Ta yi shiru tare da dunkula hannu, ta dinga jin wani irin zafi a gaba ɗaya ilahirin jikinta kamar wacce aka zuba wa barkono. Ta rushe masa da kuka tana dukan ƙirjinsa da hannuwanta duka tana son ta miƙe.
Yana fitar da Hannunsa ɗaya ya zare a jikinta, ya janyo taushi yana sauke nauyin ajiyar zuciya.
Ya matse ta gam. Okay, okay, na yarda, zan taimaka miki har ki samu natsuwa da kike buƙata. Ta lumshe idanunta sannan ta buɗe tana sosa jikinta da ke mata zafi. Shi kuwa kallon yadda take sosa jikinta yake, ganin bai fara ba ta sake yunƙurawa. Sorry, na ce na yarda zan yi. A hankali ya fara sucking ɗin nipples ɗinta yana shafa gabanta. Wani wahalallen numfashi ta sauke tana sake tura masa breast ɗinta. Ƙasa ya da fingers ɗinsa ya shiga yawo da fingers ɗinsa a ƙasanta, gaba ɗaya ta ɗauke wuta. Nan da nan jikinta ya dinga tsiyayar da ruwa. Cike da faɗuwar gaba ya yi gefe da pant ɗinta ya soka fingers ɗinsa ɗaya cikin jikinta yana yi mata a hankali ta yadda za ta ji daɗin da take buƙata.
Jikinta kamar wacce aka zuba wa barkono. Ta rushe masa da kuka tana
Fingering ɗinta yake sosai, bakinsa na kan nipples ɗinta, amma ita jijiyarsa ta fi buƙata ta ji a jikinta.
Ya matse ta yana
Don haka ta kai hannunta ta zara pant ɗinsa gaba ɗaya ta ɗora hannunta akan joystick ɗinsa tana murzawa tana sauke ajiyar zuciya. San lokacin da ya maida ta ƙasansa ba, ya dawo samanta ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Ya yi ƙasa da bakinsa ya kafa a gabanta ya fara sucking ɗinta. Wani irin nishi ta sauke da ƙarfi, harshensa ya dinga karkaɗawa yana tsotsar ƙasanta kamar zai cinye, yana lasar ruwan da ke tsiyaya. Sucking ɗinta yake sosai cikin ƙwarewa yana furzar da hucin numfashi.
Ƙasa da fingers ɗinsa ya shiga yawo da fingers ɗinsa a ƙasanta.
Ita kuwa nishi kawai take tare da kai hannuwanta cikin sumar kanshi tana yamutsawa. A hankali muryarta ta fito. Adnan, ni sex nake so don Allah, I need sex kaji. Jin haka ya sa ya dinga sucking ɗinta da sauri-sauri, wai a nashi dabarar ta yi release ya huta da jarabar da ke cinta. Idanunta sun kaɗa sun yi jajuk tamkar garwashin wuta, tsabar abin da ke cinta. Tausayi take bashi, baya son ya zamo silar ɓata mata rayuwa. Amma ita sai ƙoƙarin kamo joystick ɗinsa take tana kaiwa jikinta. Wata dabara ce ta faɗo masa ya saita kan jijiyarsa a gabanta, nan take jikinta ya shiga rawa kamar mazari. Ta ware masa ƙafafunta tana manne masa a jiki tare da zagaye wuyansa da hannuwanta duka.
Ya ƙasa da
A hankali ya dinga goga mata kan joystick ɗinsa a belinta, wani nishi ta shiga saukewa tare da ƙara shigewa jikinsa.
yana yana Sucking ɗinta yake sosai cikin ƙwarewa yana.
Idanunsa suka rufe ya dinga jin wani irin feelings na shigarsa da huda gaɓoɓin jikinsa, bai san sanda ya soma shigarta ba. Wani banƙaro masa ƙirji ta yi tana turo masa manyan dukiyar fulaninta, bai tsaya wata wata ba ya cafki nipples ɗinta yana shigarta yana tsotsar kan nipples ɗinta.
Jin haka ya sa ya
Lokacin da zabgegiyar jijiyarsa ta gama shigarta ta saki wani irin ƙara mai sauti, gaba ɗaya gidan babu inda bai amsa kuwan sautin.
Idanunta sun kaɗa sun yi.
Yana gama shigarta wani hayaƙi baƙin ƙirin ya dinga fita a fuskarta, sai dai hankalinsa bai kai gare ta ba saboda fita hayyacinsa da ya yi. Sannan daɗin da ke ratsa shi yasa ya kasa barinta, gashi rungume yake da ita bare ya ga hayaƙin.
Wata dabara ce ya saita kan jijiyarsa a gabanta nan.
Daɗi yake ji sosai mai tsuma gaɓoɓin jiki wanda bai taɓa ji ba, daɗinta na daban ne, bai taɓa jin irinsa ba.
Ta ware masa tare da
Dama haka daɗin budurci yake? Ya yi tambayar a cikin zuciyarsa. Ya kai tsawon minti 30 a kanta yana juya jijiyarsa a cikin jikinta ba tare da ya yi release ba. Ya sake ƙwaƙume ta sosai a jikinsa yana shigarta. Yadda ya yi expecting ɗin daɗinta haka ya ji, ko ma ya ce ya zarce yadda ya tsammana. Joystick ɗinsa ya sake zurawa a cikin jikinta. Wayyo Allah na, daɗi nake ji sosai. Ya faɗa a fili. Ke ma kina jin daɗin? Ya tambaye ta yana riƙo ƙugunta yana soka mata jijiyarsa yana furta ash. Kamar mai cin yaji, ban taɓa cin mace mai daɗin ki ba tuni.
Ƙara mai sauti gaba ɗaya gidan.
Da sauri da sauri ya dinga shigarta da kyau, ita kuwa numfashi ma da ƙyar take fitarwa don yana shigarta komai ya kwance mata. Madadin ta ji daɗin da take buƙata, sai wani azababban ciwo ke ratsa jikinta, ta rasa a wani hali take ciki. Gaba ɗaya bata ma san wainar da yake toyawa ba, a duniya take ko a lahira take, ta sani ba. Kankame ta yayi sosai a jikinsa. Lokacin da zai yi releasing, yayi saurin cire jijiyarsa, yayi release a waje. Sai bayan da ya release ya lura da hayakin da ke fita daga fuskarta, wanda zuwa lokacin numfashinta na dab da tsayawa ya daina aiki.
A kanta yana juya
Rashin wadataccen numfashinta bai dame sa ba kamar hayakin da ya gani. Da sauri ya tattaro ta jikinsa gaba ɗaya, ya tsura wa fuskar ta ido gaba ɗaya. Zuwa wannan lokacin jikinta ya saki, ba ta motsi. Hankalinsa a matuƙar tashi ya ci gaba da kallon fuskarta da ke fitar da hayaki yana nazarinta. Hankalinsa a matuƙar tashi ya sauko ya janyo jallabiyarsa ya zura, ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa ya fito daga ɗakin zuwa falonsa yana neman layin Baba. Ya kira ya kai su uku sannan aka ɗauka cikin mayen bacci. Da sauri Jaguwa ya shiga koro masa abin da ya faru. Daga can ɓangaren aka fara magana, "Wannan ai aikin sihiri ne, sihiri aka yi mata. Ka samu ganyen magarya guda bakwai idan akwai a kusa da, sai ka karanta Fatiha, Ayatul Kursiyu, Suratul A'raf daga kan aya ta 106 zuwa aya ta 122. Sai ka karanta Suratul Yunus daga aya ta 77 zuwa aya ta 82, sai Suratul Kafirun kafa ɗaya, Falaki da Nasi kafa uku uku. Sai ka karanta wannan addu'a: Allahumma rabban nas azhabal ba'as ashfi wa anta shaf la shifa Allah shifa'un la yugadiru saqama, kafa uku.
Release a waje.
Sai ka hada da wannan addu'a: Bismillah ruqika min kulli shaytani kulli nafsin Allahumma yashfika. Bismillah ruqika, kafa uku. Kai a cikin ruwa ka shafa mata a fuska safe da yamma, sannan ta dinga wanka da shi a wuri mai tsafta. Shiru yana sauraron sa har sanda ya dasa aya, ya masa godiya, sannan ya katse kiran ya jefa waya cikin aljihunsa. Ya rage ƙugunsa da hannunsa ɗaya, hankalinsa a tashe har lokacin gumi na ci gaba da tsatsafo masa. Ya ɗauki minti 5 yana tunanin inda zai samu ganyen magarya kafin daga baya ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Da sauri ya nufi haraban gidan. Kai tsaye inda motarsa take ya nufa cikin hanzari.
Aikin sihiri ne, sihiri aka yi mata, ka samu.
Kana ganin sa ka san baya cikin natsuwarsa. Amma ya kira sunan mai gadinsa da ƙarfi wanda ya sa ya fito da sauri, don dama idanunsa biyu bai yi bacci ba. Hakan kuma ya janyo hankalin Jubi da Anas da ke zaune a kan fararen kujeru a haraban gidan suna shaye-shayensu. Don su dare safiya ce a gurinsu, safiya kuma tamkar dare ne. Sai su wuni suna idan ba operation za su fita ba. Suka miƙe da sauri suka nufo gurinsa suna kiran sunansa a kiɗime. Jaguwa. Tun kafin su ƙaraso inda yake har ya shiga mota ya nufi bakin gate. Da sauri mai gadi ya ƙarasa ya buɗe masa gate ya fita a guje.
Shaiɗani kulle.
Kiɗime kowannensu ya kalli ɗan uwansa sannan suka juya da sauri suka ƙarasa inda wayoyinsu yake suka ɗauka suka fara neman layinsa. Sai dai kiran na shiga bai ɗauka. Shi kuwa Jabir yana ɗakinsa kwance yana bacci hankali kwance, bai san wainar da ake toyawa ba. Tun da ya kwankwaɗi kodin ya je ya kwanta. In bacci ne yake jin muryar su Anas sama sama, hakan yasa ya buɗe idanun shi a firgice yana cewa, "Lafiya, me ke faruwa? Ka tashi, akwai matsala fa a gidan. Jaguwa ya fita yanzu cikin tashin hankali." Da sauri ya ƙarasa miƙewa tsaye suka fito tare zuwa falon gida. "To me ke faruwa da shi ne?" Ya sake tambayar su ganin yadda duk suka ruɗe. "Wallahi ba mu sani ba, amma na fi tunanin ko mahaifiyarsa ce ba lafiya ko cikin ƙannensa ya sa ya rikice." Anas ya bashi amsa da haka. Hankalinsu ya tashi sosai har Kamil da ya ɗingisa ya fito daga ɗakinsa.
Hakan kuma ya janyo hankalin.
Gaba ɗaya suka buɗe idanunsu ya canja suka fita hayyacinsu suka ci gaba da neman layukansa. Anas ne ya nasarar samunsa, yana jin ya ɗauka ya fito zuwa haraban gidan. "Me ke faruwa Jaguwa, ka fita cikin tashin hankali irin haka?" "Ƙatuwar matsala ce, amma idan na dawo zan faɗa maka komai." "Ok, to shikenan. Na ji, amma yanzu kana ina? Na dai san a irin wannan lokacin fitar ka kai kaɗai akwai matsala. Ka faɗa min wani titi ka bi na biyo ka, don bana son kana fita kai kaɗai." "Ina kan titin Isolo daidai Akare Estate. Za ni gida gurin Ammi." "Ok, titin Akare Isolo, bari na biyo ka yanzu sai mu haɗu a gidan ko?" No, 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 kai zaman ka, ba zan so fitarwa ka kai kaɗai. Anas ya yi shiru yana sauraron sa kafin daga baya ya ce, "Ok, to shikenan, amma kai driving a hankali sannan ka kula don Allah da kyau." Ya katse kiran tare da komawa ciki gurin su Jabir.
Ya kwanta, in bacci ne yake jin muryar
Anas na komawa cikin gidan kira ya isa ofis ɗin jami'an tsaro na sirri. Cikin sauri aka ɗauki wayar ana ɗokin jin kyakkyawan labari daga bakin mai kira. "Hello, ya aka yi IPO, an samu wani ci gaban?" "Eh to an samu don ya fita yanzu. Haka na ji babban amininsa ya yi waya da shi. Yana kan titin Akare Isolo. Sai ku yi ƙoƙarin ku bi bayansa.
Ku tsaya ta daidai gurin, idan Allah ya taimake mu sai ya dawo ta kan titin. Tunda shiga gidansa ya gagare mu, sai mu kama shi a hanya yana cikin motar Mercedes 330. Kai gaskiya kama shi a gidansa zai yi wuya. Duk fasan da na yi ƙoƙarin tunkarar falonsa da bindiga a restin, sai in ga ilahirin gurin ya zame min ƙungurumin daji. Da zarar babu bindiga a jiki sai na ga komai ya dawo daidai yadda yake. A lissafi na iya bindigunsu kawai ke shiga ɓangaren da suke. Eh, na san akwai ƙaton asiri sosai a jikinsa da shi karan kansa. Wallahi na yi ta bibiyarsa akan sanin sirrinsa, ban samu damar ganin komai ba. Yanzu dai a yi ƙoƙari a je a tsaya a gurinsa. Oke, shi kenan sa, Allah ya ba da sa'a. Suka yi sallama.
Kai kaɗai. Ina kan titin.
A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.